Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja, yanzu ko za mu ci gaba. Cikin takaici da ya ce shi Anwar ma ban ma yi masa magana ba dan na san zai mun biyayya, na daɗe da hango soyayyarta a cikin idanunsa. Wallahi ba na jin ta Anwar saboda na san kowace ce na zaɓa masa na san zai karɓa hannu biyu. Jinjina kai mom ta yi dan ita ma ta san haka ne. Sannan ta ce ka bar ni da ita Alhaji, zan je in same ta. Ki ƙyale ta ta yi yadda take so, ita ta sani. Anwar ko sai da ya sallar asuba sannan ya samu ya ɗan rintsa ga zazzaɓi da ya rufe shi lokaci guda. Mami ko da ta shiga ganin yana bacci ya sa ta zo ta ɗan taɓa jikinsa, jin zafi raɗau ya sa ta rikice, cikin sauri ta fita daga ɗakin ta je ta ɗauko wayarta ta kira family doctor ɗinsu. Bayan sun gama wayar, komawa ta yi ɗakin Anwar ta zauna daga bakin gadon ta buga uban tagumi tana kallonsa, ganin cikin ƙanƙanin lokaci duk ya fita hayyacinsa kamar ba wannan kamilallen ɗan nata ba. A hankali ya buɗe idanunsa tare da cije liɓe saboda wani irin ciwo da yake ji ƙirjinsa yana yi. Kallonsa ya sauke ga mami da ta buga uban tagumi, murmushin ƙarfin hali yayi, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Mami na." Jinjina kai Hajiya Jidda ta kwalla ce cike tab a idanunta, daga ganin ɗan nata ta san yana jin jiki sosai. Cike da tausayinsa ta ce, "Sannan Anwar, ya ƙarfin jikin naka?" Murmushi ya ce, "Alhamdulillah mami, da sauƙi." Wayar ta ce ta fara ringing, nan ta yi picking ta ce, "Ka shigo ciki." Miƙewa ta yi ta ce, "Yana zuwa." Kai kawai ya ɗaga mata, yana ganin ta fita ya samu hannu ya dafe gefen zuciyarsa don har lokacin yana ɗan jin ciwo a wajen. Shigowar mami ne ya sa ya buɗe idanunsa, ganin ta tare da doctor ya sa ya ce, "Mami, ni fa lafiya ta." Banza ta yi masa ta ce, "Doctor, gashi nan ka duba shi. Bari in je in haɗo masa breakfast." "To Hajiya." Ko kallon inda Anwar yake bata yi ba ta fice daga ɗakin. Murmushi Anwar ya yi tare da kallon dakta ɗin ya ce, "Dakta Nasir, kana jin mami wai ban da lafiya, ni fa lafiya ta kalau wallahi." Daga gefen gadon Dr. Nasir ya zauna ya ce, "Anwar, yanayinka kawai za a kalla sai a gane baka da lafiya. Yanzu dai ka taimaka ka faɗa ma abin da yake damunka." Dan guntun murmushi ya yi tare da dafe gefen zuciyarsa ya ce, "Nan ne yake mun ciwo." Duba shi dakto ya yi tare da yi masa tambayoyi yana amsa masa. Bayan ya gama 'yan rubuce-rubucensa sannan ya kalle shi a natse ya ce, "Anwar, me yasa kake sa damuwa a ranka?" Shi ma kallon dakto ɗin ya ce, "Dr. Nasir, wa ya faɗa maka yana da damuwa? Ni babu abin da yake damuna." "Kar ka ce haka Anwar, don akwai abin da yake damunka. Tun da gashi nan har kana neman ka janyo ma kanka ciwon zuciya." Rintsa idanunsa ya yi don bai yi mamakin jin hakan ba. Ci gaba dakta ya da cewa, "Anwar, dole ka cire damuwa a ranka, idan ba haka ba zuciyarka tana shirin kamuwa da ciwo. A yanzu zan ɗaura ka akan magani, insha Allahu za ka samu sauƙi. Don alhamdulillah an tara abin da wuri, da ba don haka ba, ba mu san me zai iya faruwa da kai." Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Bana baƙin ciki ko da a yanzu zan mutu doctor, me amfanin rayuwar tawa?" Doctor kallon sa ya cikin rashin fahimtar inda maganarsa ta dosa ya ce, "Ka daina cewa haka Anwar." Riƙo hannunsa Anwar ya ce, "Please doctor, kar ka faɗa ma mami komai, dan in ta sani za ta shiga damuwa, ni kuma ba zan so hakan ba." "Shikenan Anwar, na amince ba zan faɗa mata ba, amma sai idan kai ma ka min alƙawarin za ka dinga shan maganin da zan rubuta maka." Ɗaga masa kai Anwar ya yi alamun ya amince sannan ya maida idanunsa ya lumshe su. Miƙewa dakta ya yi ya ce, "Bari in je in kawo maka drug. Allah ya sauwaƙe." Daidai lokacin mami ta shigo hannunta riƙe da tire, ganin dakta yana shirin tafiya ta ce, "Har ka gama duba shi ne doctor?" "Eh Hajiya, ina fatan dai ba wata matsalar bace ba." Juyowa ya kalli Anwar da ya tsare shi da idanu sannan ya kalli mami yana murmushi ya ce, "Alhamdulillah Hajiya, ba wata matsalar. Zazzaɓi ne kawai yake damunsa, yanzu ma magani zan je in samu masa." "To masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi. Sai ka dawo doctor, na gode sosai." "Amin Hajiya," ya faɗa tare da juyawa ya fice daga ɗakin. Bayan fita sai isuwa ta ta ajiye tire ɗin a saman wani ɗan ƙaramin tebul sannan ta kalli Anwar ta ce, "Tashi ka ɗan ci wani abu, kar ka zauna da yunwa, yunwa ba ta da daɗi a jikin mutum." Janye kansa ya gefe a hankali ya ce, "Mami, na ƙoshi." Cikin damuwa ta ce, "Haba Anwar, me yasa kake irin haka? Ka san dai bana jin daɗin ganin ka haka, musamman ma idan baka cin abinci ko?" Ganin mamin nasa cikin damuwa ya sa ya yunkura ya tashi ya zauna ya ce, "To mami, amma na fi so in fara matsa ruwa tukunna kafin in ci wani abu." "A'a Anwar."
Ka fara cin abinci. Bai musa ba, nan ta haɗa masa tea mai kauri tana taimaka masa yana sha har ya ɗan sha babu laifi. Sannan ta ajiye cup ɗin ta tashi ta je ta haɗa masa ruwan wanka. Miƙewa ya da ƙyar yana bin bango, a haka ya shiga toilet. Yana shiga nan ta je ta fiddo masa kayan da zai saka, sannan ta tattara tire ɗin ta fita da shi. Jingina kansa ya yi a jikin ƙyauren toilet ɗin yana jin wani iri a ransa, a hankali yake mai da numfashi, sai daga baya ya fara wankan cikin nutsuwa. Bayan ya fito nan ya tarar da kayan shan iskar da mami ta fito masa da su, nan ya ɗauka ya saka a jikinsa. Sannan ya koma ya kwanta a saman gadon, kansa yana kallon silin yayin da ya matashin kai da hannuwansa. Limshe idanunsa ya yi, Zee da Kebi ne kawai yake gani suna sakar ma junansu murmushi. Cikin sauri ya buɗe idanunsa, nan suka haɗe suka ƙara yin ja. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cikin matsanancin ƙunci da uƙubarsu. Cikin muryarsa mai wuyar fassarawa, mai cike da rauni da tsantsar baƙin cikin rayuwa haɗi da ƙauna yake magana shi shi kaɗai cikin ɗakin tamkar mahaukaci sabon kamu. Zee, ke ce zaɓin raina, idan na rasa ki ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Na daɗe ina da kwan soyayyarki, ban taɓa son wata ƴa mace ba sai ke. Ina ma a ce kina jin yadda nake ji a kanki, da kin yarda da cewa ni na fi cancanta ki so ba ke bi ba. Girgiza kai ya shiga yi yana cewa, ya Ubangiji, ka taimaka min ka mallaka min sanyin zuciyata Zainab. Ita kaɗai nake so. Ita kaɗai ce cika burina. Idansa ya maida ya lumshe yana sauraron yadda zuciyarsa ke bugawa da tsananin ƙarfi saboda azabar san da yake yi wa Zee. Daga gefen zuciyarsa ya ɗaura hannunsa guda ɗaya. A haka dakta ya dawo ya same shi, ganin halin da yake ciki ya sa ya masa allurar bacci sannan ya sa masa drip. Bacci ne ya ɗauke sa, amma da ka gani ka san ba cikin jin daɗi yake yin baccin ba. Dr. Nasir bai fita ba sai da ya jira ruwan ya ƙare ya zare allurar sannan ya tafi. Tunda ta kwanta in ban da kuka babu abin da take yi, babu wanda ya leƙo inda take don mom share ta ta yi, kallo ɗaya za ka yi mata ka gane cewa tana cikin mawuyacin hali. Lamo ta yi saman gadon tare da zuba ma gefe ɗaya idanu tana kallo kamar mai tunani, idanuwanta sun kumbura sosai saboda kukan da ta sha. Ringing ɗin wayarta ne ya sa ta ji kukan ya dawo mata sabo, tabbas ko ba a faɗa mata ba ta san Kebi ɗinta ne yake kira. Janyo wayar ta yi sai da ta yi ƙoƙarin saita muryarta sannan ta yi picking don kar ya gane halin da take ciki. Tana yin sallama Kebi cikin damuwa ya ce, "My life, me yake faruwa ne? Ya na ji muryarki haka?" Danne kukan da yake shirin cin mata ta yi ta ce, "Me ka gani, Kebi? Ni babu abin da yake damuna." "A'a dear, kar ki ce haka, duk yanda zan ji muryarki in dai kina cikin damuwa to sai na gane hakan." "Da gaske ba abin da yake damuna, Kebi. Ka kwantar da hankalinka." "Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba Zee, kin fi kowa sanin yadda nake ji a raina, musamman ma idan kina cikin damuwa. Hankalina tashi yake yi, please ki sanar da ni abin da yake faruwa. Ko dai Dad bai amince ki aure ni ba ne?" Ya faɗa cikin wata irin murya mai tattare da damuwa. Kukan da take dannewa ne ya ci ƙarfinta, nan ta fara kuka kamar wadda aka aiko da saƙon mutuwa. Kebi da yake zaune a razane ya tashi tsaye, muryarsa tana rawa ya ce, "Zee, me yake faruwa? Kukan me kike yi haka? Please kar ki ce min Dad bai amince da maganar auren mu ba. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ki taimaka min Zee, ko yanzu in zo gidan ku in same ki ne." Surutai yake ta yi amma Zee sai ƙara sautin kukanta kawai take yi, jin kukan yake yi har cikin ransa. Jingina ya yi jikin bango tare da rintse idanunsa yana sauraron kukan nata da yake soya masa zuciya. Shi kansa ji yake yi kamar ya fashe da kukan ko zai ji daɗi. Jin ta rage sautin kukan nata ya sa ya buɗe baki a hankali ya ce, "Tabbas ko baki faɗa min ba na san haka ne, Zee." Cikin muryar da ta fara dashewa saboda kuka ta ce, "My Kebi, wallahi kai nake so, ba zan iya auren kowa ba. Me yasa Dad zai min haka?" Murmushi yayi wanda ya fi kuka ciwo ya ce, "Zee, da gaske dai Dad bai amince ba? Shin dan ina ɗan talaka ko kwa dan bani da komai ne? Ko dan ni maraya ne shi yasa bai amince miki ki aure ni ba? Please ki faɗa ma Dad ina son ki sosai, in dai da rabo zan yi arziki ni ma wata rana ya taimaka wa maraici na, ke ce kawai zan iya aure a duniyan nan. Dan Allah kar ki bar ni Zee. Kin san irin son da nake yi maki. Zan iya rasa raina idan na rasa ki, wallahi tallahi Zainab." Cikin sauri ta kashe wayar tare da kife kanta a jikin katifar tana mai ci gaba da kuka, kanta kamar zai rabe gida biyu saboda tsananin kuka. Kebi silalewa ya kasa ya zauna tare da dafe kansa.
Zufa yake yi kamar wanda aka watsa ma ruwa. Kakus da tun da ya fara wayar take sauraron sa, shigowa ta yi ta zo gefensa ta zauna tare da dafasa. Idanuwansa ya ɗago ya kalle ta, gabaki ɗaya sun rine sun yi jawar, muryarsa tana rawa ya ce, "Yanzu shikenan Kakus na rasa Zi? Don Allah kar ki bari a raba mu, wallahi idan na rasa ta mutuwa kawai zan yi." Cike da cin tausayinsa ta ce, "Haba Kebi, ka daina cewa haka, idan Allah ya yi Zi matarka ce to sai ka aure ta. Amma Kakus, me yasa ba za ta faɗa wa iyayenta irin son da nake yi mata ba? To dan ba su san yadda nake ji a kanta ba ne, ban san ya zan yi ba su gane cewa ina matuƙar ƙaunar 'yarsu ba. Dan Allah Kakus ki taimake ni. Duk sanda kake yi mata babu yadda za mu yi saboda zai tafi ƙarfinka. Su masu kuɗi ne, mu kuma talakawa ne, kar ka mance ba kowane mai kuɗi ba ne yake iya amincewa ba ya ba talaka auren 'yarsa. Addu'a kawai za mu ci gaba dai, idan zai rabonka ce wallahi sai ka mallake ta idan duniya za ta haɗu." Ga mamakin Kakus sai ganin hawaye ta yayi idanun Kebi, mamaki ne ya kama ta, ta tsaya tana kallonsa don wannan ne karo na farko da ta fara ganin hawayensa da girman shi. Share hawaye ya ce, "Don baki san yadda nake ji ba ne, da da kanki zaki iya zuwa ki nemo min aurenta. Amma tun da baki buƙatar ganin farin ciki na, shikenan. Daga yau ki fitar da rai daga sake gani na, don wallahi gab kike da rasa ni." Da ida Kakus ta bi shi cike da mamaki, babu ma abin da ya fi ɓata mamaki irin ganin hawayensa. Girgiza kai ta yi ta ce, "Lallai Kabir, ka ɗauko mana babban aiki." Tagumi ta zuba tana tunani, ta yi kusan minti 5 a haka sannan ta miƙe ta fita daga ɗakin. Ganin ya bar gidan ya sa ta ci gaba da hidindiminta kamar yadda ta saba, amma kuma gefe ɗaya tana tausayin jikan nata da makomar da zai fada a kan soyayya. A ɓangaren Zee kuwa tana tsinke kiran ci gaba ta yi da kuka. Zuciyarta kamar za ta fashe ta fito saboda bugawar da ƙirjinta ke yi. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa ta tsagaita da kukan da take yi tare da rintse idanunta, sai dai har lokacin hawaye suna fita daga idanunta ba su tsagaita ba. Daga gefen gadon Mom ta zauna tana mai ƙare maɗiyarta ta kallo da fuskarta ta kumbura saboda tsananin kuka. Murmushi Mom ta yi ta ce, "Zee kenan, wallahi kin bani mamaki, ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. Ba Anwar ba, na ɗauka duk wanda muka kawo da sunan miji a gare ki zaki karɓa da hannu biyu, amma abin kunyar sai gashi ɗan uwanki shi kike ki a lokacin da ya nuna yana son ki. Baki ji kunya ba kika ce ba kya ƙaunarsa. Lokacin da kunnuwa na suka jiyo min haka, na ɗauka ba su jiyo min daidai ba ne, ashe gaskiya suka jiyo min. Zee, kar ki bari zuciyarki ta rinjaye ki, dan Anwar masoyin gaske ne da ya kai ki ya alfahari da soyayyarsa a gare ki." Buɗe idanunta da suka kumbura suka yi jawur ta yi akan Mom. Cikin muryar da ba ta fita sosai ta ce, "Ku yi haƙuri Mom. Ni ma ba yin kaina ba ne, sansa a cikin jinin jikina yake, Kebi shine zaɓin raina. Ya Anwar yaya ne a gare ni, ba zan iya aurensa ba, ta ya zan auri yayana har mu yi zaman aure tare da shi?" Fashewa ta yi da sabon kuka ta ce, "Ni babu sansa a cikin raina, Kebi kaɗai nake so." A wulakance Mom take kallonta ta ce, "Eh Zee, kin cika butulu. Idan kin manta halaccin da Anwar ya yi miki a rayuwa, to yanzu zan tuna miki, dan ni ba butulu ba ce, don haka ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni. Na san dai kin sani, sai dai in butulci ya hana ki tunawa. Alhaji Muhammad, wato dad ɗinki, yaya ne ga mahaifiyar Anwar Hajiya Jidda. Sun kasance ‘ya'ya ne ga Alhaji Najib Dollars da Hajiya Kilishi, haifaffun garin Yola ne, a can suke zaune har Allah ya ba su haihuwa. ‘Ya'yansu biyu kacal suka haifa, daga kansu Allah bai ƙara ba su haihuwa ba. Mahaifinki sun taso cikin gata da iyayensu, suna ji da su sosai, kuma kansa a haɗe yake, ba su taɓa bambanta akan wani abu ba. Yana son ƙanwarsa ƙauna su ƙaunar suna yana son ƙanwarsa sosai, ƙaunar da suke wa juna a jinin su take. A can garin Yola suka yi karatunsu baki ɗaya a rabu da boko. Suna cikin karatunsu Allah ya amshi ran iyayensu ta dalilin hatsarin motar da suka yi a hanyarsu ta dawowa daga Kano. Lokacin Alhaji Najib ya je dubo kamfaninsa, kasancewar a Kano yake da babban kamfani. Sosai su mahaifinki suka yi baƙin ciki kasancewar a lokacin yana tsakiyar karatunsa shi da ƙanwarsa, daga nan kula da ita ya dawo hannunsa. Inda a ɓangare guda ya ci gaba da kasuwancin da mahaifinsu yake yi, yana juya musu kuɗaɗen da ya mutu ya ban musu, nan abin ya zame musu biyu. Ga zirga-zirgar zuwa Kano ga kuma ta karatunsa. Lokacin da Jidda ta gama karatu, cikin ikon Allah sai ga wani Alhaji Umar haifaffen garin Kano ya fito yana neman auren Hajiya Jidda.
Ko da mahaifinki ya tuntuɓe ta da maganar, sai ta nuna tana son sa. Sosai ya bincike a kansa kafin ya amince ya bashi dama suka fara soyayya da ƙanwarsa. Basu wani ɗauki tsawon lokaci ba suna soyayya suka yi aure. Duk wani gata da ɗiya za ta samu wajen iyayenta, babu abin da Alhaji Muhammad bai yi wa ƙanwarsa ba. Ta ci kuka sosai a lokacin da aka zo za a aurar da ita, ma'ana za a kai ta gidan mijinta. Haka ya dinga kwantar mata da hankali ta hanyar nuna mata tunda yana zuwa Kanan sosai zai dinga zuwa mata ziyara, sannan ta amince aka yi auren. Tunda aka yi aure suna zaman lafiya da mijinta Umar, yana nuna mata kulawa sosai kasancewar yana tsananin son Jidda sosai. Hatta kansu danginsa suna son ta sosai. Hankalin Alhaji Muhammad bai kwanta ba sai da ya ga irin kulawar da ƙanwarsa take samu wajen surukanta da kuma mijinta. A haka har suka shekara 3 sannan Allah ya ba su haihuwar ɗa namiji. Sun yi farin ciki sosai don duk wani masoyinsu dole ne ya taya su murna. An yi shagali na a zo a gani. Ran suna yaro ya ci suna Anwar. Yaron ya taso cikin gata ta kowanne ɓangare, ga farin jini, duk inda ya yi mutane suna ɗaukarsa. Kin san abin ka ga kyakkyawan mutum, gashi ya ɗauko kyau ta kowanne ɓangare, gashi jajir. Ba ma sai na faɗa miki ba, ke kanki kin san yadda Anwar yake, ai ba kya buƙatar ƙarin bayani. Alhaji Muhammad lokacin ya gama karatunsa yana zaune gida, sai dai kasuwancinsa da yake yi ya sa baya zama. Ƙanwarsa Jidda matsa masa ta yi akan ya yi aure, sai dai ya amsa mata da to kawai. A nan cikin garin Kano ya fara ginin gidansa, don a ganinsa zai fi masa kusa da kamfaninsu da kuma ƙanwarsa Jidda, amma har lokacin bai fara soyayya ba. Wani kasuwanci ne ya haɗa shi da Alhaji Lukman, babban ɗan kasuwa ne, shi ma a can Sudan akwai amana sosai a tsakaninsu, da shi haifaffen ƙasar Sudan ne. Don haka Alhaji Muhammad yake kai masa kaya yana siya, shi ma sai ya siya abin da ya san suna buƙata a nan Najeriya ya kawo ya siyar. A lokacin da ya ƙyalla ido ya ga ɗiyar abokin kasuwancinsa kuma ubangidansa, nan ya nuna yana santa. Alhaji Lukman ya yi farin ciki sosai don daman zaman da suka yi ya karanci halin Muhammad, don haka ya ba shi dama ya nemi ɗiyarsa. Lokacin da ya zo ya fara neman aure na, bai sha wahala ba wajen samun haɗin kaina, don dama ina jin labarinsa da kuma amanarsa wajen mahaifina, da na kasance ɗiya tilo ɗaya a wajensa, kamar yadda kika kasance a wajenmu. Ƙarshen gata ina samu a gidanmu, don mahaifina ya tsani abin da zai ɓata mare. Hatta mahaifiyata Hajiya Salma tana sona sosai. Ba mu daɗe irin sosai ba da Alhaji Muhammad ba aka yi mana aure. Mahaifina ya damƙa masa amana ta aka kawo ni inda ban taɓa tunanin zan zo a rayuwata ba, don ban taɓa zuwa Najeriya ba sai dalilin aure. Tunda muka yi aure soyayya muke yi sosai da Alhaji Muhammad, kulawa da tarairaya babu wadda baya nuna min ita a rayuwa. Haka ƙanwarsa wani irin so take yi mini, don duk abin da take so ni za ta nufa da shi. Lokacin ɗanta Anwar yana da shekara 3 a duniya, duk weekend wajena ake kawo sa yayi, don ina son yaron sosai, yana da shiga rai. Muna da shekara 2 da aure, Allah ya bani ciki, muka yi farin ciki, amma da yake Allah ya gama ƙaddara komai, cikin yana da wata 3 ya zube. A haka na haƙura, na ƙara samun wani, nan ma ba a je ko ina ba ya zube. In taƙaice miki sai da na yi ɓari sau 3 sannan daga baya na samu lafiyayyen ciki, amma fa na sha wahala sosai ga cikin nan. Lokacin Anwar yana da shekara 8 shi yake zuwa muna renon cikin tare, don tun da na samu ciki murna yake yi sosai, yana ciya zan haifar masa bebi. Tun da mamansa bata haifa masa ba, ni ai zan haifa masa, don tun daga kansa Hajiya Jidda ita ma bata ƙara haihuwa ba, ko batan wata bata sake yi ba. In dai ban da lafiya to Anwar baya yadda ya yi nesa da ni. Da ƙyar nake samu ya je school, yana dawowa ya je gida ya canza kaya ya shirya. Yana shiryawa zai da zo nan gidan ya zauna. A haka cikin ya shiga wata 10 sannan na haihu. Ban wani wahala ga naƙuda ba, na haifo sankaceciyar yarinya kyakkyawa sosai, don kamanni na ne kika ɗauko. Anwar tun da ya ƙyalla ido ya ganki, ai sai murna. Duk ko wanda zai zo barka sai dai ya ganki a hannun Anwar, don ba zai taɓa yadda ya ba kowa ke ba. Sai dai in za a yi maki wanka, shi ma yana kusa, ana gama a miƙa masa ki bayan an shirya ki. Ni ma kaina sai dai idan zan baki nono to shine yake bani ki. Ranar suna kika ci suna Zainab, sunan mahaifiyar dadinki. Sunan da mutane da dama suka hallara, hatta da dangina na Sudan sai da suka zo sunanki. Sai dai bayan suna da sati guda sannan suka koma. Anwar ko sai da aka yi da gaske ya koma makaranta, da an dawo da shi kuwa ba shi da gurin zuwa sai nan gidan. Ke a ƙarshe ma A haka kika taso cikin kulawa ta kowanne ɓangare. Anwar ya tsani duk abin da zai taɓa ki, don ko faɗa aka yi miki to sai ransa ya ɓaci. Saboda ke tun da kika taso Allah ya yi ki ba ki ji ga ɓarna, to da ya ga kin fara kuka nan shi ma zai fara hawaye tare da jawo kikinsa ya rungume ki yana lallashin ki. Duk ko wanda ya taɓa ki to sai Anwar ya yi fushi da shi. Ke kanki kin fi shakuwa da yayanki a kanmu, don hatta wanka Anwar shi yake yi miki ya shirya ki. Sai dai in yana sukul shi ne zan yi miki wanka da kaina. Daga inda ya tafi school ke ma za ki bi ki koma kalar tausayi, don takurewa kike yi waje guda, ko kuma ki yi ta kuka ki ce sai an kai ki wajen yayanki, sai dai mu yi ta lallashin ki muna baki baki. Lokacin da aka saka ki school ɗin su Anwar, lokacin yana JS1, ya sha haƙura da kuɗin break ɗinsa ya kashe miki shi ya haƙura ya dawo da yunwa. A haka kuka ci gaba da kasancewa cike da shakuwa da juna. Lokacin yana SS2 ke kuma kina primary 4, Allah ya yi ma mahaifinsa Alhaji Umar rasuwa. Hankalin mutane da dama ya tashi akan rasuwarsa, gashi ba ciwo, daga kwanciya bacci sai kawai aka tashi babu shi. Ƙarshen tashin hankali an gan shi a lokacin nan, don gabaki ɗaya mu mun shiga damuwa. Anwar ko da Hajiya Jidda ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba, don abinci ma sai an yi da gaske ake samu su ci. Sau biyu ana admitting Hajiya Jidda a asibiti duk saboda zafin mutuwar mijinta. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.